Commandant General Anti-Thuggery sai turo quick response team na anti-thuggery. Za ku ga yadda za su shigo, kuma za ku ga yadda za a gama da su. Dole kuma sai a yi election. Election yana kan tafiya. Election watan an san cewa sati mai zuwa kenan. Dole aka ce za a yi shi insha Allah. Anti-thuggery kenan za su zo can da 'yan police anti-thuggery sun ɗauki su tare da musu alƙa. Yanzu za su rufe. Za su rufe yanzu an ga Commandant General tsaya. Wanda ba 'yan sanda ba sun fi ƙarfi mu. Ga quick response team suna zuwa. Ga su nan suna zuwa. Ga su nan suna zuwa. Ga su nan suna zuwa. Kun ga yadda za a yi ranar zaɓen nan. Kun ga yadda za a yi ranar zaɓen nan. Kun ga yadda za a yi ranar zaɓen nan. Kaga ga su nan sun fito, an harbe shugabansu da ya ɗauki ballot paper, ga su nan an harbe su guda biyu 'yan iska. Sauran suka gudu. Kun ga haka zai kasance. Ladies and gentlemen, ku yi tafi, ku sa hannu, ku sa hannu. Zaɓen nan fa sai an yi. Ga an tura mutane biyu, an je an bincike guda biyun da aka harba ɗin nan, me a jikinsu, za a cire makami. Anti-thuggery kuma. Kaga an cire makami da aka harbe su a ƙafa. Kun ga yadda anti-thuggery za su yi aiki a wannan coming fourth election a Zamfara State. To ga shi an searching ɗinsu, an cire makamansu, sauran fa sun tashi a tsaye sun gudu, amma haka za su dawo. Ga shi za a ɗauke su, mutane biyun da aka harba ɗin nan, za a jefa su a cikin Hilux, za a kai wa Commandant General su je su yi masa bayani. Wa ya turo su? Daga ina suka zo? Waye ogansu? Haka za a je a yi masa tambayoyi. Yanzu an sa su a Hilux. Yawwa, shi yasa His Excellency dole ya ba mu kayan aiki. Dole ya ba mu Hilux yawa saboda wannan aikin za mu yi shi a Zamfara State. Ladies and gentlemen, ga an ɗauke su a gun ɗan roban, ga shi an ɗauke su, an sa su a Hilux. Yanzu su anti-thuggery response team za su tsaye a gama a wannan election. Bayan da za su je in conjunction with other security agencies in Zamfara State. Yanzu masu zaɓen za su koma su ci gaba da zaɓen su saboda akwai matakan tsaro a gun da za su yi zaɓe. His Excellency ya riga ya ba Commandant General Bello Muhammad Matawalle umarni sai cewa ya collaborating da other security agencies of Zamfara State a tabbatar cewa an yi election ba tare da wani damuwa ba. Yanzu masu election sun koma, an ci gaba da election saboda akwai matakan tsaro suna nan. Da 'yan iskan kuma sun sake dawowa, sun ce ba za su yarda ba, amma sai an gama da su. Ga su nan sun dawo. Yanzu wato harassment gun. Ko ba ɗan roba.
An sake korar su.
They will protect the voters. Ladies and gentlemen, can you put a round of applause for
A tafa musu, a tafa musu.
Aikin ga fa ba aikin mu su kaɗai ba, amma tare da taimaka ma ma'aikatan tsaro da sauransu. Yes, yes, that is the job. Election are finished. Now they have witnessed that now the have finished. The election, yes, it's part of the training, it's part of the work. They are good to go, they are good to go. They are good to go, they are good to go. Now the training, yes, all are good, all are good.
That is a compliment to the Commandant General, Anti-Thuggery, Zamfara State Agency. Follow the saluting by the color party. The sub squad too also have given compliments to the gallant and officer, the review officer of the day, the Commandant General, Anti-Thuggery Agency, Zamfara State. Ladies and gentlemen, I know many of us will be wondering,
We are also witnessing a successful boost here today. Yadda take a nan yau, bayan da za mu ce wai za mu ci nasarar yau ba tare da taimakon babban mai gidana kuma, wato Commander Raymond Peter C.
Ladies and gentlemen, the review officer of the day for the final preparation of personal parade. This is what we call forming squad parade. It may interest you to know that this forming squad is only done by the military personnel.
Come out. Just go inside. Ba kai ba wancan. No, ba kai ba.
Please allow him. He knows his job. He's for the military. He is. He knows what he's doing, please. He's the official video man.
Ladies and gentlemen, we are going to see how they are going to form just with a signal, a sound of a band. The parade will change. That's why we call it a forming squad. The review officer of the day, you have seen the gentlemen that have gone a rigorous training.
Yes, sir.
To be with you to tackle the insecurity in Zamfara State. I think the commandant, with this gentleman standing before you, you are good to go. You are good to go and conquer the enemies that have been terrorizing Gusau, Zamfara State.
We are ready.
Ladies and gentlemen, can you see what we call a forming squad? This particular parade is only done by the military. And if you are not be trained, you cannot know it, except you are trained. Ladies and gentlemen, can you give a round of
A tafa musu, a tafa musu, a tafa musu. Wagga gaskiya sai dai soja, sai dai soja. Watan sun anshi training ba kaɗan ba. Commander Oga Raymond da sauransu sun yi ƙoƙari ba kaɗan ba. To wanga me ya rage?
With a sign of band, they are going to turn also. Now the review officer, now no other person that Anti-Thuggery Major General Bello Mohammed Bakaswa, who have been toiling day and night to see that today come to reality. He is a retired military personnel. He has served the humanity, and today he is still serving the humanity.
People of Zamfara State, which is his own hometown. Retired but not tired, ladies and gentlemen, see how he's marching. You remember when he was a soldier, when he was in the battlefield. That's why you can see him smoothly swinging his hand to 90 something degree and raising up his leg in a smooth atmosphere, accompanied by the parade commander. Ladies and gentlemen, the two young ladies standing in the front, marching majestically, are the flag bearers. At the end of the inspection, ladies and gentlemen, the review officer will be led by the two flag bearers to mount the podium again, whereby he will wait and see the gallant movement of these young men and women standing before you.
Babban mai gidanmu kenan.
Ladies and gentlemen,
Chairman na anti-thuggery,
the parade commander will take permission from
I have your permission
to carry on.
Carry on with the parade, Your Excellency.
the Officer, the commandant, the chairman of anti-thuggery agencies of State Command. We proceed while the two flag bearers will lead them to the podium. Now we have given permission to the parade commander to carry on the parade. He's marching gallantly to take his position.
Ya ba parade commander permission a ci gaba da parade ɗin, yayin da shi kuma babban mai gidanmu, wato chairman Muhammad Bello Bakasuwa, yana so zai hau wato podium ya anshi salute ɗin in an ka fara parade. Babban mai gidanmu ne, tsohon ma'aikatan military ne, ritaya, amma bai gaji ba. Ya dawo garin ga nashi, wato Gusau, ya yi ƙoƙari ya taimaka a samu cin nasara ga waton yaƙin ga na thuggery a Zamfara State. An ka ce masara mai yawan zani, kabeji mai riguna da yawa kenan.
Ladies and gentlemen, the inspection have been done by the anti-thuggery Major General Bello Mohammed Bakaswa, retired but not tired, a gallant and no-nonsense man. Any moment from now, the parade will commence proper by the parade commander. Parade commander, please.
Please, the photographers, you have to make sure you go to one side, please. Please, you know how they do it officially. Masu ɗaukar hoto, don Allah hankuri za ku yi da mu, gefe guda ya kamata ku je. Please. A yi gefe guda.
Right away to Don Shito. Ladies and gentlemen, right away, may I announce the arrival of the review officer, the anti-thuggery. Please, I don't want movement. I don't want movement. Ladies and gentlemen, Anti-Thuggery Major General Bello Mohammed Bakaswa is here right away as the review officer for today final preparation rehearsal. The National Ladies and gentlemen, the national anthem has been taken. Any moment from now, the parade commander will march gallantly, smoothly to invite the review officer for the inspection of the guard. The parade commander, please.
Suna can ciki.
For the inspection.
Play what they have been training for a very long time. This is taking place not in Lagos, not in Abuja, not in London, not in America, but in Gusau, Zamfara State. Anti-thuggery operatives. It is not easy to gather gallant young men, teach them the training in the States.
Can you see? The color party are turning in a grammatic way, not on the normal turning, but with style.
Wato har da style suka yi, har da na wayo suka yi.
Ƙwarai kuwa.
A tafa musu, a tafa musu, a tafa musu.
Ƙwarai kuwa. Ladies and gentlemen, we are going to see how they are going to wheel. Their wheel internally. Exactly.
An kai ga layi kenan. Sun juya, wato kwakwa ta kwa ce gani ga kai kenan. Eh? Su wai hanya wanga soja ne ko ko anti-thuggery ne wai?
Duk abin da ka ce.
A'a, a tafa mana.
Mun san anti-thuggery sojoji ne.
Hai.
Kuma they are good to go.
Gaskiya kam, wanga sai dai Zaria kawai. It's not easy to undergo all this rigorous training. The commander and all other officers have done their best to make sure the best is gotten and is given to these gallant officers. And by the grace of God, there won't be any room, any room at all for any thug in Zamfara.
Ƙwarai kuwa.
Baka isa ba. An ka ce duk abin da ka zo da shi an fi ka.
Sosai kuwa.
Irin wanga aka ce ma gidan shayi sai mai burodi.
In ba burodi ba shayi.
In ba burodi ba shayi. You can see them a display. Wanga style ne kuma?
Wannan sabon style ne.
Okay.
In baka san shi ba, baka san shi ba.
In baka san shi ba, baka san shi ba.
Sai an koya maka shi.
Ai, ya, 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 ya. Na ƙara muku albashi naira 5 5 sama kuɗin ku.
Ladies and gentlemen, this is the work of the anti-thuggery Major General Bello Muhammad Bakaswa. To tell you that what he have known before, he have not forgotten.
Yes.
He's still in the picture. He will continue to be in the picture.
Till tomorrow.
Retire but not tired.
He is not tired. Duk abin da aka bashi ya ce insha Allah zai tabbata cewa ya mai da su wato da ya kamata. Eh?
I want to use this opportunity and this medium to tell anybody that is interested. You may have your brother, your sister, your cousins, your siblings that want to be an, you can join the train and join the train. Why? The pilot of the train is anti-thuggery. Be a part and parcel of the success story in Zamfara State. The Commandant, I salute you.
Yes, sir.
Receiving the compliment.
Kaga duk idanun su nan gefe guda. Hannu na tafiya duk ɗai, ƙafa ɗai, hannu ɗai, fuska by the right.
Shoulder level. Look at the way they are swinging their hand.
Commandant General, I know as the election is fast approaching, I know you are well prepared. You have set up your strategies. How to officers. Ladies and gentlemen, these young men and women you see today.
Parade! We advance in review orders!
In review order kenan.
By the center! Quick march!
Mun san cewa 'yan ta'adda suna amfani da tashin hankali domin su aikata laifi. Shi yasa aka ce to ya kamata a haɗa hukuma.
Dead arms!
Yawwa.
Ladies and gentlemen, now the commander
At ease!
have done 85%.
Masu hoto, don Allah ku je gefe guda, masu hoto.
The parade commander have done 85% of today's event. Ladies and gentlemen, Ahmed Bello Bakaswa have trained gallant men and women. They have given him compliments. Dole kura ya bi su saboda su ma 'yan kura ne.
Gaskiya.
Yes. Don tafiyan su din ma sai su.
Shayi.
In ba su kadai ba, ina ba zan iya ba.
Ina.
Haka yake.
Ka zo da ƙura su baka ƙura.
Ƙwarai kuwa.
Ka zo da watan anything wey you come with, they pass you.
Ladies and gentlemen, as they are marching out now, the unarmed combat. By unarmed combat, they will use head and break block. They will use hand and break bottles on their heads. Ladies and gentlemen, we are good to go.
Watan unarmed men za ka gansu yanzu za su zo combat, za su zo su ma su yi nasu abu na koya musu. Don abin da ka zo da shi za su nuna mace sun fi ka. The RSM and all others suna aiki sai yau, ko ba takobi, ko ba bindiga, ko ba komi gaba ɗaya hannunsu, za su taimaka wurin yaƙin ta'addanci. To abin da ka zo da shi sun fi ka, ko ma ba su da shi a hannunsu.
Ladies and gentlemen, that is unarmed combat. They are going to give you a little display what they have learned from their instructors.
Abin da instructors ɗin sun ka koya musu za su zo su ɗan nuna mana ko da ɗan kaɗan, 1 cikin 100.
Is the unarmed combat commander instructor. He's the one that trained them what they're going to display here now.
May I have your rugged commandant permission to dismiss the conduct, sir?
Ya zo yana neman permission a ci gaba, mai gida ce wai ka je ka ci gaba, amma at your own risk.
Yalla ku ja baya.
Wato ya ce sannunku da zuwa, ba Chinese ba ne fa. Wai sannunku da zuwa, sannunku da zuwa.
Ba haka suka cewa ba.
Eh, haka suka cewa. Ya ce muna nan da ku. A nemi lafiya, a nemi zaman lafiya. Wai ba mu son wahala.
Three, come.
Eh.
Side block. Come.
Huwa, sannu da zuwa kenan. Yaya kake? Ya ce sannu da zuwa. Eh. Ya ce duk abin da ka zo mun yi ka. Yawwa, huwa kenan. Kuma ku musu huwa na taɓi ko? Yawwa.
Right, check, commence.
Yawwa, haka take.
Commence.
Mun ci abinci, mun ƙoshi. Ka ci.
Check, commence. Commence. Commence.
Can you see ladies among them? Ladies and gentlemen, da Allah ɗan musu tafi dan Allah, it's not an easy thing. Gaskiya.
Go!
Ehe.
Right, goes out!
Waka yaran da suka ba zuru ba ne fa. Kai, wani ya ɗauki kwalba. To, a ja baya. A ja baya. Yawwa. Wani ya ɗauki bulo.
Position!
Ya ɗauki position. Now look at how this lady just beat him down. Yeah. Wai shi ɗan iska ne, yana so ya nuna mata shi ɗan iska ne, kawai ta kwantar da shi. Kun gani? Ga wani kuma careless officer, an ƙwace mishi bindigan shi. To, yana sun ba is not observed. Kaga wani kuma ya caji, ya caji. To ka gani da hannu. To ga wata da kanta za ta fasa bulo. Wannan kan wannan abun. Kai caji, kai caji, kai, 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 kai. Kai, put a round of applause for her. Kai, ga shi wani yana so ya ta iskanci, ta kama shi shege. To ga wani yanci da ƙarfi wa wani ba. Kun gani haka yake, ladies and gentlemen. Ya caji, ya caji, dole, dole, ina suke? Kawai ina suke? Dole haka abun yake. Ladies and gentlemen, can you put a round of applause? A tafa musu, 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 a tafa musu. As you can see, shawai wannan bulo ɗin, ai kowa shirye yake. Ladies and gentlemen, kun gani shi Commandant General Bello Muhammad Bakasuwa a shirye yake a Zamfara State saboda ya taimaki al'umma, kuma da aikin da shi shugaban gwamnanmu ya bashi akan ya jagoranci wannan anti-thuggery agency na Zamfara State. Hankali, amma za su ce ba su yadda ba. Har wasu ma ma'aikata na anti-thuggery, su ma police nasu za su zo su yi musu magana, su ma su ce ba su yadda ba. In sun fi ƙarfin su, su kuma ma'aikatan sun sha wiwi, sun suna ga kawai sun isa. Wato yanzu Bakwari Anti-Thuggery Agency Intelligence sun ba da information ga Commandant General akwai ɗan iska gari. Yanzu an tura mutane biyu officers za su je su yi musu magana, za su ce ba za su yadda ba a cikin tsanake. Wato abin da aka nuna a nan, anti-thuggery suna bin komai a hankali, amma kana so ka nuna musu san cewa ba ka ji, to su ma za su nuna maka san cewa su ma suna da masu 'yan iska a cikin officers ɗin. Akwai 'yan tauri, well trained, amma za su muku magana a tsanake. Yanzu officer na anti-thuggery suna roƙon 'yan daba, 'yan iska, 'yan shaye-shayen, dan Allah su bari a yi shi a hankali, amma za su ƙi. Wanda kuke yi. Kaga, to su kuma za su yi retreat back, a ji a faɗa Commander General abin ya fi ƙarfin su. Za a sake turowa wasu officers na anti-thuggery, wato anti-thuggery police, za su zo wurin kuma kamar su 12 a sake musu magana, su kuma su ƙi. Wannan ne sai an je an ɓata wani a zaɓen da za a yi. Wannan ne ba wannan zaɓen ba. To, su kuma sun taho za su zo wato su tabbata cewa an yi zaɓen nan kenan. Yanzu za su je, su ba su da bindigogi, su sanda ne kawai a hannunsu, za su zo su yi musu magana, su kuma ba za su yarda ba. So za su yi retreat, da muka suka yi retreat, za su kamata the citizens of Zamfara State. Now, before the
Speech. Hey, listen at no noise here. You can shift.
Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. A yau 19 ga watan 2, shekara ta 2023, mun kammala. Wannan ba wai passing out ba ne. Wannan final rehearsal ne. Passing out na nan tahe lokacin da aka sa mana hannu, kuma mai girma gwamna zai zo ya kaddamar da mu, sannan mu yi passing out. This is not officially the passing out, the total passing out of the parade. It's our final rehearsal on preparation on our electioneering duty. Thank you. Mun kammala ba da horo ga jami'an da muka ɗauka aiki a wannan hukuma ta Zamfara State Anti-Thuggery Agency. Wannan hukuma an kirkira ta ne domin yaƙi da 'yan bangan siyasa, ta'addanci da tu'amali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuffuka a cikin wannan jiha. Kamar yadda muka sani, wannan hukuma an kirkiro ta ne bara a ƙarƙashin doka ta biyu wanda mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle Maradun ya bayar, wanda muke cewa doka ta biyu a shekara ta 2022. Kusan yanzu wannan hukuma shekaranta ɗaya da kafa ta. Kamar yadda muka sani, gwamnatin jihar nan ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya ƙirƙiro wannan hukuma ne cikin shirin ne na inganta zaman lafiya da ke damun a cikin wannan jiha, don mu ga mun magance ƙalubalen rashin tsaro da bauta da wasu 'yan uwanmu a ƙauyuka suke fama da shi a cikin wannan faɗin wannan jiha. A madadin ni kaina da dukkan ma'aikatan wannan hukuma ta Anti-Thuggery, ina miƙa cikakken godiya da jinjinawa ga shi mai girma gwamna bisa ga tunani mai zurfi da namijin ƙoƙari da ya yi na ƙirƙiro wannan hukuma ta Anti-Thuggery. Ina ƙara godiya ga shi mai girma gwamna akan wannan namijin aiki da ya bamu don kulawa da tabbatar da an samu dawwammamen zaman lafiya a cikin wannan jiha. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga Majalisar Dokoki ta jihar nan ƙarƙashin jagorancin Speaker Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya akan namijin aiki da ta yi na samar ma wannan hukuma doka, cikakken doka mai cikakken iko a cikin takaitaccen lokaci. Wannan ya nuna kishinsu na samar da zaman lafiya a faɗin wannan jiha ta Zamfara. Wannan doka za ta ba mu dama haɗa kai da hukumomin tsaro tare da taimaka musu domin yaƙar ɓata gari a cikin wannan jiha. 'Yan ta'adda da ta'addanci, masu safarar miyagun ƙwayoyi, amfani da miyagun ƙwayoyi da makamai a cikin al'umma, da masu amfani da matakinsu da suke da shi, ko na kaki ko na menene, da haɗin kai da wasu masu illegal mining na sayan miyagun ƙwayoyi su kai ma 'yan ta'adda don su cimma burinsu. Wannan doka ta ba mu dama da mu tabbatar da an magance tu'ammali ko kuma sayar da miyagun ƙwayoyi a cikin wannan jiha, don shi ne musabbabin kusan komi a cikin laifuffuka. Ina ƙara amfani da wannan dama in yi godiya ga mataimakin gwamna, Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha, Jarman Gusau, tare da wasu jigajigan iyaye ga wannan hukuma kamar irin su Sanata Kabiru Garba Marafa, OFR, CON, Marafa Gusau, tsohon.
Gwamna Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Zamfara, da kuma sakataren gwamnati Sanato Kabiru Balarabe Sardaunan Ɗan Isa, shugaban ma'aikata a fadar gwamnati Alhaji Ibrahim Suleiman, da kuma shugaban jam'iyyar APC na jiha Alhaji Tukur Umar Dan Fulani akan gudunmuwarsu domin kafuwar wannan hukuma. Ba za mu manta da taimakon kwamishinan ƙananan hukumomi ba, Alhaji Abubakar Sarkin Fawa Danko, da kuma kwamishinan lamuran masana'antu Alhaji Yazid Fulani, kwamishinan lamuran tsaro da harkokin cikin gida a DIG Mamman Tsafe retired, da mai baiwa gwamna shawara akan lamuran tsaro Alhaji Abubakar Muhammad Dauran Justice. Ba za mu manta da iyayenmu sarakuna ba, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Zamfara Anka kuma shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara Alhaji Atahiru Muhammad Ahmad. Muna yi wa jinjina ga kwamishinan ma'aikatar shari'a na jiha Barista Junaidu Kauran Namoda da kwamishinansa, kwamishinan ma'aikatan kuɗi Alhaji Sufiyanu Bashir Yuguda tare da manyan sakatarorinsu. Muna ƙara godiya ga hukumar 'yan sanda, hukumar tsaro na farin kaya wato DS, wato Civil Defense. Muna ƙara jinjina da godiya ga hukumar DSS, NDLEA, Road Safety wanda aka ce ma FRSC, da kuma hukumar kula da gidajen yari wato Prison of Correctional Center, da kuma hukumar Hisba ta jihar Zamfara akan kyakkyawar alaƙar mu aiki da mu tsakankaninmu da muke tare ba dare ba rana. Ina roƙonsu da su yi haƙuri da mu, da ɗan gari akan ci gari. So saboda haka ku yi haƙuri da mu, mu ci gaba da aiki tare saboda mu samu dawwammamen lafiya da ke damun mu a cikin wannan jiha. Sai kira ga ku shugabannin ma'aikatanmu, ina kira gare ku ku kasance wakilai na gari na wannan anti-thuggery. Amana ce aka bamu, ya kamata duk inda kuke ku riƙe amanan wannan hukuma a tsakani da Allah. Ku sani duk abin da kuka yi ko kuma duk abin da ka yi, Allah sai ya tambaye ka. Ba sai ka je kana cin zarafin wani ba ba bisa doka ba. Mu yi aiki tsakani da Allah don kishin ƙasa. Kuma daga ƙarshe, wato ko kuma yana cin zarafin wasu ko yana ƙoƙarin hana su zaɓe ko don wani abu ko wani abu, mun shirya masa tsaf, babu gudu babu ja da baya. Bi iznillahi, bi iznillahi za mu ɗauka musu mataki, kuma mun riga mun shirya tsaf insha Allah. Sannan kowannen ku babu gudu babu ja da baya. Duk wanda ya ce zai taɓa ku, duk wanda ya ce muku kul, ku ce masa. Duk wanda ya ce muku kul, ku ce masa. Ubangiji Allah shi bamu dawwammamen lafiya, Allah shi kawo mana dawwammamen lafiya, Allah shi kawo mana arziki mai albarka, Allah sa a yi wannan zaɓe lafiya, Allah sa a tashi lafiya, Allah sa wanda zai ci lafiya kuma ya kawo mana aiki na ci gaba da wannan aiki da aka sa a gaba na samun dawwammamen lafiya. Kuma mun shirya, ko wani ɗan anti-thuggery yana da dama, doka ta ba shi dama ya je ya yi zaɓe, shi ma ya dawo bakin aiki. So in ana zaɓe, ka je ka yi zaɓe wanda ya kamata ka zaɓa, ka dawo ku zo ku yi aiki. So al'ummar gari, ku ba su dama, muna kan aiki, su yi zaɓe su bar wurin nan. Sannan kuma ba a yarda ba, in ba tura ka muka yi ba, ka ɗauki uniform ka je wurin zaɓe, wai kai kana wannan kai on your own, wai kai ga kaɗan anti-thuggery. So ba za mu ɗauka ma wannan ba, sai mun tura ka duty. So saboda haka Kuma yana da kyau da ku da 'yan uwanku ku gaya musu su je su yi zaɓe, su hito su yi zaɓe. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya taimaki wannan gwamnati da aniyarta na wurin samar da dawwammamen lafiya a cikin wannan jiha.